Uwa, kana mi har yanzu baka san wannan application ba, kuma kana sai da data, kuma kana so ka samu referral, har yanzu a ce baka san wannan application ba. To dan uwa, ga dama ta samu wanda zaka sai da data kuma ka samu kuɗi, kuma idan kana referral ko da baka sai da data zaka amfana cikin wannan bidiyon da yadda Allah cikin wannan application ɗin. Domin ni wannan application ɗin, gaskiya gaskiya, cikin ma ban yin gayyata na samu wajen 10,000 kuma fa referral kawai, wallahi ba wani abu ba. Domin wannan application ana samun kaya da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka ka biyo na ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga yadda abun zai kasance da yadda Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Inda kamar yadda kuka gani a wannan bidiyon, yau na zo maka da wani gagarumin website ko kuma in ce application wanda za ka sai da data kuma ka samu kuɗi ko da baka sai da data, domin za ka samu referral insha Allahu a taƙaice a cikin wannan bidiyon. Saboda haka dan uwa, ka biyo ni ƙarshen wannan bidiyon domin na yi shi ɗan cito ne da za ka fahimta sosai da sosai. Yawa, saboda haka mu shiga cikin bidiyon. Amma dan uwa, kafin mu fara bidiyon, idan farko kake a wannan channel, ka daure ga subscribing nan, ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne idan mun sauka da bidiyo, YouTube za su sanar da kai nan take. Dan uwa, ga like nan ne, ka daure ka danna mana like, like dan uwa, kuma kada ka mance da share in bidiyo mun zuwa social media. Mun gode, mun gode. To kamar da ka ji na ce maka yau zan gwada maka wannan application in, yanzu zan shiga cikin sa domin website ne wanda zaka sai da data normal, bai da matsala. Wannan application in zaka iya sai da data ka lafiya lau wanda zaka sayan mawa ko kuma ka zanki saye da kanka, domin wannan application yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, kuma ni ma da shi nake amfani, ina sayar da data ta kuma ina amfani da ita. Saboda haka yanzu zan shiga cikin application in kamar haka. Kai, zan aje maka link naka a description wanda kana dibawa zai kawo kana wajen. Abu na farko da zaka sawa, yana kawo kana duk irin wannan register kun santa. Zaka sa username ɗinka, gashi nan kuna gani ko? Zaka sa username, ma'ana username ɗin da zaka amfani da shi, sai na kuma full name, sai ka sa full name ɗinka, na kuma sai ka sa phone number ka, na kuma sai ka sa email, na kuma sai ka sa password, sai ka zo kai confirming password. To wannan referral code ɗin gashi nan ne, in ka isko shi nan wajen sai ka bar shi haka nan. Idan kuma baka isko shi ba, zan aje maka shi a description, kuma ka gashi nan yanzu na rubuta maka shi, sai ka sa shi. Yawa da uwa, wanda kana sa shi, yanzu bari mu tsayar da bidiyon ku gani. Ok, to dan uwa, kamar da kake gani gashi nan yanzu na sa komi da komi, na sa komi da komi kamar da kake gani. Kawai zaka zo ka taɓa inda aka sa register. Kana taɓa wannan register, lafiya lau zai kai ka automatic, zai kai ka inda zaka je yanzu. Ka dan jira kaɗan. Yawa, kana zuwa gashi na ce maka "Dear Dangi Tech, good morning." Gashi nan dai an maka abin ga nan, suna nuna maka transaction pin ɗinka shine 00, gashi nan kwara huɗu. To idan zaka tura kuɗi sai ka je ka canza wannan transaction in suke nufi ko. To yanzu sai mu sa okay. Kuna gani ko? Gashi nan zai maka bayani, nan ne bayanin da yake maka, gashi nan da komi da komi. Kawai sai ka yi haka, kawai ka yi refresh ɗin shi. Kana yin refresh zai kawo ka lafiya lau, gashi nan ya maka abin ga. To gashi nan za ka ga wannan application in gaskiya sun zo ne ba dan wasa ba. Wannan ne lafiya lau za ka iya sai da data ka normal da kake so, ba bai da matsala. To abu na farko da zaka yi idan kana so kai magana da customer care ɗin su, kawai zaka zo ga inda sa WhatsApp nan ne. Customer care ɗin su ko da yaushe suna available, mutum uku ma ne. Zaka iya zuwa ka taɓa nan wannan WhatsApp, kana taɓawa zai kai ka direct cikin wannan ne WhatsApp ɗin su, kai magana da su cikin group ɗin su, sai ka je kai contact ɗin su. Yawa, ba su da matsala, ka shiga cikin group ɗin ma domin sanin abubuwa yadda ake ciki da komi da komi. Yawa, to abu na farko da zaka yi shine, na uwa, shine yanzu shine ka zo ka taɓa nan wajen kamar yadda kake gani, gashi na wayannan icons ɗin ga sunan sama ko? Yawa, sai ka taɓa su. Idan ka taɓa su, to za ka zo nan wajen ka canza pin ɗinka. Gashi nan, nan farko shine abin da za mu yi, pin, sai ka taɓa shi. Kana taɓa pin ɗin sai ka sa old pin ɗinka. Na ce maka old pin ɗinka shine wannan na 00 kwara huɗu, to sai ka sa shi kamar haka. Kuna gani ko? To sai ka zo ka sa new pin, ka sa pin ɗin da kake so ka yi amfani da shi ne. Yawa, kwara huɗu, sai ka dawo ka yi confirming ɗin shi. Wanda kana yi sai ka sa change. Kana taɓa change, gashi na nuna maka successful. Kuna gani ko? Yawa, to kana yi gashi na ya nuna maka, sai ka dawo baya kamar haka, ka dawo dashboard. Kana dawo dashboard, sai haka ka zo idan kana so ka sa kuɗi cikin wannan ne abun nan. Na farko kana so ka fara sayar da data, za ka zo ka taɓa nan ne kamar yadda kake gani nan ne ina sa fund wallet, gashi nan kuna gani ko? Na farko za ka iya sayar da data ciki, kuma za ka iya biyan minane TV, kuma item to item za ka iya sayan kati lafiya lau, kuma za ka iya biyan electricity, kuma za ka iya fund wallet, kuma za ka iya withdrawal ɗin kuɗin ka wanda ka samu na referral. Nan kuma za ka iya, ga sunan dai abubuwa, ga sunan, za ka iya item to cash, Gashi nan dai, menene, gashi nan. To sai ka zo ka taɓa inda ka sa fund wallet, ko kuma ka taɓa icons ɗin ga sunan ne. Kana gani ko? Kana taɓa wannan icons ɗin, to gashi nan ne. Nan ne za mu fara bayanin wanga upgrade level. To nan idan kana so kai upgrade ne, sai ka zaɓi upgrade inda kake so ka yi, sai ka taɓa nan wajen. Kana taɓawa za a nuna maka top user, wanda a top user wanda shi gadan gadan ya zo ne domin ya fara sai da data da to zai iya biyan 10,000 domin ya tabbatar da shi ya zo ne ya kasuwanci. To za a zanki rage maka kuɗi ba kamar da kowa yake sayan data ba. Sai nan kuma retailer, gashi nan ne, shi kuma zai biya 40,000 shi ma. Gashi dai akwai abin da ya sa. Sai nan agent. Agent, idan kana so ka kasance agent ɗin su, zaka iya biyan 5,000 ka zama agent ɗin su lafiya lafiya. Yawa, to gashi, sai ka zo nan wajen inda an sa fund wallet. To nan sai ka taba shi. Kana taba shi, nan za a baka account number wanda zaka je ka turo kuɗi idan kana so ka turo. Domin idan duk ko nawa ka turo ba za a ɗibi komai ba. Ina ga naira 20 ce ake ɗiba, 20 naira ce ake ɗiba, ba a ɗiba wani abu mai yawa, ɗan uwa. Yawa, da za ka ga account number nan, ga ta Wema Bank nan ne. Idan ita kake so ka turo kai, sai ka turo. Gashi nan ne account number, ga ta biyu nan wajen ita ma, gashi inda ka sa biyu. To sai ita ma gashi nan Sterling Bank, ga account number nan ne, gashi nan ne. Shi kuma 3, gashi nan ne. Menene, gashi nan Moniepoint. Duk bankin ake so dai, ga sunan wajen kwara uku, duk zaka iya turo kuɗi cikin su, dan uwa. Bayan ka turo, kai ka je ka fara sai da data ka lafiya lau. To shine nan ne, idan kana so ka biya with card, gashi nan, sai ka taɓa nan. To idan kana son ka sai da item kati, sai ka zo ka taɓa nan wajen. Kuna gani ko? Yawa, wanda kana taɓa shi zai kawo ka nan. Idan ne idan MTN ake so, idan Airtel, idan Glo, sai ka taɓa. Yawa, bari mu taɓa MTN yanzu. Muna taɓa, sai ka zo ka sa phone number ka, ka sa phone number ka daidai wa daidai. Kuna gani ko? Kar ka sa ta wani zero, ka fara sa 0h0 in haka nan take. Sai ka sa amount ɗin da ake so ka abin ga, gashi nan ₦100 ko? Sai ka sa transaction pin. Kana sa transaction pin, sai ka sa continue. Kana sa continue, za a nuna maka nan ne, za su nuna maka gashi nan ne transaction ID, gashi nan ne. Sai kai ka sa pay. Gashi nan, kun ga za su raga maka ₦2, za su raga maka idan ka sai katin 100 ko? Kana taɓa, kun gani da yanzu akwai kuɗi, kawai normal za ya tafi normal. To amma saboda babu kuɗi ciki. To sai abu kuma na huɗu kenan, idan kana so ka sai, ma'ana sai aka taɓa icons ɗin ga kamar yadda kake gani, sai ka ƙara taɓa wayannan icons ɗin na saba. Kana taɓa su, gashi nan sa buy data. Kana taɓa buy data, dan uwa, sai ka taɓa wadda kake so. In MTN kake so, sai ka taɓa. In menene, gashi nan, bari mu taɓa wannan ne, MTN SME. Kana taɓa ta, gashi nan, sai ka zaɓi plan nan wajen. Kana zaɓa plan, sai kawai ka zaɓa. Gashi nan, kun ga 1 gig za su sai maka ita 200 da naira 15, 200 da naira 15, 1 gig za su sai maka ita. Kaga ko suna da alfar data ƙwarai da gaske. Saboda haka dan uwa, ina baka shawarar ka zo ka fara amfani da wannan application ɗin, dan wallahi ni shi nake amfani da shi lafiya lafiya, bai da matsala. Yawa, gashi nan, kuna gani ko? Gashi nan ne kawai, gashi nan sun sa maka. Sai ka sa phone number da ake so ka ebe, sai ka sa transaction pin ɗinka. Wannan ne ya kwara huɗu ɗin wanda ka sa. Kana sawa kawai sai ka sa continue, normal za ka sai data. To gashi nan ne, bari mu shiga Airtel. Gashi nan ne, ita ma sai mu zaɓi plan. Gashi nan ne, 1 gig za su sai maka ita naira 225. 1 gig fa Airtel za su sai maka da 1 gig naira 225. Kaga ko wannan ne gara basa ce babba. Wannan site yana da amfani ƙwarai da gaske. Kawai shi ma za ka sayi lafiya lau daga sai ka sayi ta MTN normal. To ga sunan dai, duk za ka iya zuwa ka diba ka sayi wadda kake so ka sayi. Gashi nan ne. Yawa, sai ka dawo baya haka. Kana dawo baya, ga dashboard ɗinka nan. To idan ka turo kuɗi, ka yi fund wallet ɗin nan, za ka ganin kuɗin ka, gashi nan wajen. Yawa, sai yanzu zan gwada maka yadda za ka kuɗin referral. To idan kana so ka yi referral, shine za ka zo nan wajen, ka taɓa icons ɗin. Kana taɓa su, za ka ga gashi nan ne a nan ƙasa, za ka ga referral link. Kana taɓawa kamar haka, kawai sai ka zo ka taɓa nan wajen. Gashi nan ne, ba wa'in ganin ba, ga sunan ƙasa inda aka sa referral link. To sai ka yi copy ɗinsa. Kana yin copy ɗinsa, sai ka je ka tuttura ma kowa. Duk wanda ya rijista ya sa kuɗi, duk ya sa kuɗi ya sai data, za ka ga kuɗin kana ta hawa. Ban iya ce maka ga abin da za a baka, amma ni kuɗin nan ɗebe gaskiya sun fi 10,000 cikin abin. Kuma referral kawai, duk da na bar promoting application ɗin kawai dai, na taɓa yin promoting ɗin can baya. To kawai sai dai in ga kuɗi na ta hawa wannan cikin referral ina. Kuna ganin nan wajen ko? To da kuɗin ka kaga sun taru nan wajen, sun taru nan wajen. Gashi na referral earning. Kawai zaka zo ka taɓa nan sa nan ne, gashi nan ƙasa nan ne withdrawal referral earning. Kana taɓa shi kamar haka, za a nuna maka ka sa kuɗin nan, za ka ga kuɗin ka Kawai sai ka sa kuɗin da ake so ka ebe. Kana sawa sai ka sa in ko nawa ne kai ka yi withdrawal. Kana yin withdrawal to wallet, za a nuna maka normal successful, lafiya lau, kuɗin ka sun hau. Saboda ka ga kai wasa da wannan da dama. Wannan abu na da amfani ƙwarai, ka samu kuɗi kuma ka sai da data ka lami lafiya, baka da matsala. Saboda ka zaka diba, gashi nan abubuwa yana yi ƙwarai da gaske. Zaka iya item to cash, gashi nan ne, kamar da kuɗin da ka samu na layi, kamar da su cikin wannan wallet ɗin. To idan kana so kuma ka yi withdrawal ta bankin ka, ga inda zaka zo ka taɓa nan ƙasa, gashi nan ne money transfer, gashi nan ko kuma in ce earning, withdrawal earning, gashi nan kuna gani ko? Yawa. Idan kana so ka cire kuɗi ko kana so ka mai da su kuma bancin ka turo, kuma kana so ka mai da su can ne, idan kana so ka mai da su can, zaka zo ka taɓa inda aka sa, gashi nan ne, inda aka sa money transfer, gashi nan kuna gani ko? Kana taɓa wannan money transfer in, za su nuna maka ka zaɓi bankin ka, sai ka sa account number, sai ka zaɓi amount. Idan ka zaɓi amount, sai ka zaɓi description, gashi nan ne, sai ka sa ma'ana pin ɗinka. Kana sawa normal, shi ma za ka yi withdrawal lafiya lau. Wannan application yana da amfani ƙwarai da gaske. Ga abubuwa na yana yi ƙwarai da gaske, za ka gani ga account number da za su baka na wajen, ga ta nan kuna gani, ga sunan kwara uku account number, har wajen kwara ma huɗu zan cewa. Duk wanda ake so, da ka turo kuɗi automatic ₦20 ɗaya za su ɗiba charges, ba wai ₦50 ba, lafiya yau. Idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin, kawai zaka je Play Store. Kana zuwa Play Store, zaka danna, zaka sa sunan wannan application ɗin da kuke gani, Best Data, gashi nan kuna gani ko? Kana sa Best Data kawai sai ka yi searching. Kana yin searching, ga application ɗin za a nuna maka, kawai ka yi downloading ne, ka je ka yi login, ka ci gaba da amfani da abin kalami lafiya, baka da matsala dan uwa. Saboda haka dan uwa, gara ka yi wasa da wannan abun. Idan kana da wata tambaya, zaka iya mana tambaya a comment section insha Allah. Saboda haka dan uwa, za mu tsaya ga bidiyon nan.